Fa har yanzu duk Najeriya akan wannan yarinya ake magana saboda ta zagi gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu. Kuma har yanzu take ce muku ba dai rayuwar tana cikin wani hali, ko in ce tana tsoron fa abin da zai same ta. To ga yadda labarin ya kasance: an waye gari kawai ta jujuji ta zaga ta ga abubuwa suna tsada. Gashi an musu alƙawarin 77,000, har yanzu shiru kake ji. Kwatsam ta ɗaga sai ta saki wannan bidiyon.
Tiring. Why am I buying foodstuffs over 200K that is supposed to be worth 50K? Everything is three in price. Three, three, three. You wake up this morning, electricity is 2.5. Tomorrow is 3.5. Why are things always going up every single week?
Kar mu ce fa ta gaji da siyan abubuwa da tsada, abin 50,000 gobe za ka tsince shi ya koma 200,000. Kuɗin wuta, kuɗin me, komai ya tashi yake, kuma ba wai ya tsaya ba ne, kullun ƙara gaba yake. Me yasa? A gashi ta kira da 'yan Najeriya fa ce fa kowa ya fito kwanshi da kwarkwatar shi fa a fito a yau gwamnati magana. To da yake corper ce tana yin NYSC ɗinta a Lagos, kwatsam sai gashi ta ji kira daga headquarter NYSC. Ana ce mata ki maza maza ki cire waɗannan bidiyon.
Are you normal?
Are you normal?
I wasn't insulting the president, ma. I was only asking for accountability.
Ni ba za ki ce keep quiet there. Ni ba
Pull down that rubbish you put there.
Ma, are you threatening me?
Je ki sauke.
Pull down that rubbish. You are not talking to your mate.
Ma, she
Kun ta ce ita ba zagin President Tinubu take ba, aka ce mata ki je ki sauke waɗannan rubbish bidiyon da kika ɗora a pejin ki. To anan ne fa ra'ayi ko in ce magana 'yan Najeriya ta tafi gida biyu. Domin na farko 'yan Najeriya sun nemi hoton matar da ake zargin ita ce ta kiran nan fa. Suka ce wannan ce matar allegedly. Mutane suna ganin cewa matar NYSC ɗin tana da gaskiya, domin a dokar NYSC a matsayin ka na corper ko kuma wanda kake harkar military dai a Najeriya, ba ruwanka da abin da ya shafi zuwa ka soki gwamnati ko kuma ka faɗi da gwamnati ta yi ba daidai ba. Masana ilimin doka suka ce ba wai iyaka Najeriya ba ne, duk duniya ne, in dai kana harkar military ko kuma abin da ya shafi military fa ba abin da ya dangance ka da siyasa. Kuma NYSC kaki ne, kamar paramilitary ne dai, kamar suna ƙasar military ne, kuma su ma serving ne suke, suna bautar ƙasa. Yanzu dai yarinyar bata cire bidiyon ba, kuma kaɗan daga cikin kusan da take sa ran za a yi mata fashin za a iya korarta daga NYSC. Wanda hakan ne yasa suna cikin cewa bai kamata a ci zarafinta ba kuma a hana ta kuka. Domin a matsayinta na 'yan Najeriya tana daman ta fito ta faɗi matsalar da take damunta, kuma an ma musu alƙawari an karya musu, an ƙi biya su 77,000. Kai a wannan zamanin ce ake sa ran mutum zai rayu da 33,000 ma. Amma ba abin tambaya a nan, shin kuna ganin da cewa yarinyar tana da gaskiya kuma hukumar NYSC ɗin ne masu gaskiya? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace. Bara ku ji cikakken bidiyon da kunnen ku.
Video talking about the Nigerian government and how terrible President Tinubu is, and I was crying in the video. So, 30 minutes ago, I just received a call from the NYSC board, starting with the secretariat before the LGI. And for the secretariat, sorry, for the, yes, for the NYSC secretariat, I'm going to attach a what she said, some of the things she said, so you guys will hear.
Are you normal?
I wasn't insulting the president, ma.
Are you normal?
I was only asking for accountability.
Keep quiet there. Pull down that rubbish you put there.
Ma, are you threatening me?
Pull down that rubbish. You are not talking to your mate.
Ma,
She called me and she was shouting and she was threatening me to take down the video. And I'm in my first mind, I'm like, wait, how did they get my phone number? And then I realized that every NYSC corper has to fill a file with your phone number and your address. I'm like, these people actually have my house address and they know where
Kai ku ta ce fa sai ta ga an kira ta ɗauko ta rasa ta yi tani ma daga posting a ba social media ta yaya aka samu lambar wayar ta, sai daga baya fa sai ta gane da cewa fa NYSC take fa, kuma suna da address ɗinta da komai da komai, ki za a iya mata abin da ya faka. Wato har yanzu tana tsoron rayuwarta da kuma abin da zai iya faruwa da ita. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace.